Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yau ne mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, ya kawo ziyara jihar nan ta Kano, wanda mutane da dama suke farin ciki da murna duba da yanayin yadda aka hango mataimakin shugaban ƙasan, wato Kashim Shettima, ya tuna da Kano kuma ya san da Kano, wanda a ziyarce-ziyarcen shi da ya fara yi a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya, wato mataimakin Bola Ahmed Tinubu, yayin da ya tuna da jihar ta Kano, duk da cewa gwamnan jihar Kano bai kasance ɗan jam'iyyar mai ci ba, wato bai kasance ɗan jam'iyyar APC ba, wato waɗanda suka ci zaɓen shugaban ƙasa, ya kasance ɗan wata jam'iyyar ne ta daban wanda ba jam'iyyar ta APC ba. Sai kuma muka hango hotunansa da Kashim Shettiman, mataimakin shugaban ƙasan, wanda hakan ya bayyana shaƙuwa da kuma alamun cewa lallai babu shakka wata ran komai daren daɗewa Abba Kabir Yusuf zai iya haɗewa da Kashim Shettima. Hakan ya sa hankalin waɗansu mutanen waɗanda suke hangen kamar akwai wata a ƙasa ko kuma tana ƙasa tana dabo wajen ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin lalle babu shakka a shirye yake da ya koma jam'iyyar ta APC a sama, wato dai a can matsayin ƙasa, duba da yanayin yadda yanzu jam'iyyar ta APC ita ce nan wacce take da mukami irin wanda yake na shugaban ƙasa, wato dai su ne nan suka kama ƙasa, sai dai kuma waɗansu gwamnonin gabaki ɗayansu ba nasu ba ne, kamar yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf bai kasance na jam'iyyar ta APC ba. To masu mu, kafin dai mu je cikin labarin ɗin gadan-gadan da jin ƙalubalen da kuma irin abin da aka hango da ake so a sanar muku, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Jihar Kano gwamnatin ta bata kasance ta Bola Ahmed Tinubu ba, duba da yanayin yadda bata kasance ta jam'iyyar Tinubu ba, wato ta jam'iyyar APC ba, yayin da ta kasance ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya je buɗe wata sabuwar jam'iyya a dab da matsowar zaɓe, wanda kuma sabuwar jam'iyyar ta yi wuya ta yi ɗiba, wanda har ake ganin cewa an samu nasarar kawo waɗansu lokal gammomi a cikin jihar ta Kano wanda aka samu nasarar lashe kujerunsu, waɗanda duk aka tsayar aka ce su ne nan waɗanda za su tsaya takara a jihar ta Kano, wanda kuma shi ma gwamnan bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen lashe zaɓen. Lallai babu shakka wannan al'amari ya kawo nasara ƙwarai da gaske a dangane da tafiyar siyasar da ake yi a wannan jiha ta Kano. Duba da yanayin yadda ake hangen mutum ɗaya ne ƙwallon ƙwal wanda ake kira da dodonsu, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shine jiya, shine yau, shine kuma wanda yake kawo mutane abubuwa irin waɗanda suke na ci gaba a cikin jihar ta Kano. Shi yasa har a ɗan ƙanƙanin lokaci ya tsaida wani wanda yake ganin shine wanda zai iya ba da gudunmawa a tafiyance da jam'iyya, wanda kuma shine nan zai iya jajircewa wajen ganin cewa ya kawo kujerar gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba tare da wata babbar jam'iyya ba, wanda jam'iyyar ba a daɗe duka-duka da kafa ta ba, amma kuma aka samu nasarar lashe zaɓe a cikin jihar ta Kano, wanda hakan ya zo da sabon salo. Hakika wannan tafiya ta Kwankwaso a ba alfahari ce a dangane da siyasar Najeriya baki ɗaya. Akan haka ake hange da cewa ai Bola Ahmed Tinubu zai iya jawo Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf cikin wannan tafiya tashi, duba da yanayin yadda ya hango nasara ce babba a cikin jihar ta Kano da kuma Najeriya baki ɗaya, duba da yanayin yadda Kwankwason lokaci ɗaya ya hargitsa ya matsi kuma ya gama da dukkanin wani jam'iyya ta hamayya a cikin jihar ta Kano, yasa har ake zargi da kuma zato wajen ganin cewa Tinubu zai yi tafiya da masu amfani ne, duba da yanayin yadda yake duba future ta gaba, wanda yake ganin cewa zai fito takarar shugaban ƙasa a nan gaba, ma'ana dai zai sake tsayawa a kan kadaminsa wajen ganin cewa ya samu ya ƙara zama shugaban ƙasar Najeriya kamar yadda yake a yanzu haka. Lallai babu shakka akwai lauje cikin naɗi idan dai har aka ci gaba da ganin yanayin yadda siyasar Kwankwaso take ta tafiya, take ta tafiya, za a iya cewa shi ma wataran za a iya samun yaran zai iya zama shugaban ƙasa. Duba da Abba na Kwankwaso ne, Kashim kuma na Tinubu ne, kuma an hango Abba da Kwankwaso da Kashim ɗin. Masu mu na yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking don mu ji menene ra'ayinku.